An haife shi a shekarar 1754 a wani yanki da ake kiransa da Gobir, wanda aka samar da shi a ƙarni na 11. Ya yi karatun addinin Musulunci mai zurfi a tsangayu mabambanta. Ya rubuta littattafai mabambanta sama da guda 100 waɗanda suka shafi addinin Musulunci da kuma na rayuwar al'umma da al'adunsu, kai har da abin da ya shafi gwamnati. Bayan ya gama samun cikakken ilimin addini, daga nan kuma sai ya fara wa'azi da kira wajen bautawa Allah shi kaɗai ba tare da abokin tarayya ba, da kuma nuni akan bin tafarkin sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A shekarar 1803 ne ya fara jihadi, ya yaƙi masarautu daban-daban kuma ya yi nasara a kansu, sannan ya jaddada addinin Musulunci. Hakan ya sa musulmai suke masa laƙabi da Amirul Mu'minin, wasu kuma su kirawo shi da Mujaddadi. Usman Dan Fodiyo, sabon shiri da zai zo muku a wannan shekara ta 2024 daga kamfanin ku mai farin jini, Sultan Film Factory.
Shirin fim ɗinmu na Madugu zai ci gaba da zuwa muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory da kuma Arewa 24 a duk ranar Litinin.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ja ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ya za a yi ka hana aure sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce a fasa? Me ya faru, dakta? Gashi ba kai ruwan wasa ba.
Haka yake, Liman.
Yanzu kana nufin bayan da za a yi wannan aure? Ka jibi fa yadda muka gayyato mutane daga wurare daban-daban. Amma a zo a ce wannan abu ba dama a yi maslaha, sai an zo an ba mutane kunya.
Haba Dr. Salim, kar ka bani kunya mana. Ka yi duba da la'akari da irin yadda yaran nan suke soyayya, suna fa ƙaunar junansu. Bai kamata ka haramta abin da Allah ya halatta ba.
Kun san cewa 'yarku tana da munanan halaye, da ba ku rufe mana ba.
Dakta, wannan ba daidai ba ne ka zo a gaban taron jama'a kana aibata 'yarmu. Ba daidai ba ne gaskiya wannan. In akwai wata matsala na ce a gida ya kamata a warware ta, ba a wannan.
Alhaji, ba an ci kaina kuma ci ɗana ba. Kada yake wannan magana, ka je ka aure ta mana kai. Malam, zo mu. Jari yaya? An fasa auren ku zo mu. Zo mu tafi. Zo mu tafi. Yes, boy. Yes, boy. Yes, Daddy. Yes, Daddy. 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 Yes, boy. Yes, boy. Yes, boy.
Me ya faru?
Da samu da rashi duka na Allah ne, da aure da shika duka halali ne, da yi har da bari duka misali ne. Komai kake wani yayi shi, komai haki ko ladan shi, komai a san da ka fara shi, a lokacin wani ya bar shi. Abin da ka ji kana son shi, a lokacin wani ya ƙi shi. Mazan kulawa da halarci, komai faɗa a yi sasanci, komai a yi shi bisa tsari, kwan a tashi zai zama labari.
Wai ya za a ce mutum ya suma kuma a ɗauke shi a kawo shi gidan miji?
Yanzu idan bata farfaɗo ba ya za mu yi da ita?
Ina ne? Kuma ina Safwan?
Kin ga, ki kwantar da hankalinki, Nafisa. Nan gidan mijinki ne. Don Allah kar ki ɗaga hankalinki.
Safwan kuma? Bayan an riga an ce an fasa aure na da shi?
Da Abubakar aka ɗaura miki aure, ba Safwan ba.
Abubakar kuma?
Ƙwarai.
Ban gane Abubakar ba. Waye ce a ɗaura aure na da Abubakar? Abubakar fa? Abubakar fa? Me yasa za a ɗaura min aure da Abubakar? Bayan ga wanda nake so, Safwan?
Kin ga, Nafisa, dan Allah ki yi haƙuri. Ki kwantar da hankalinki. Aikin gama ya riga da ya gama. Nan gidan mijinki ne. Bayan mahaifin Safwan ya nuna ba zai aure ki ba, rigima ta tashi a gurin ɗaurin auren. Da aka watse.
Liman, dakata. Tunda abin nasu ya zo da haka kuma akwai cin mutunci da cin fuska, ni za na aura wa ɗana Abubakar bisa wannan sadaki da aka bada ₦100,000, to zan bayar. Don haka za a ɗaura aure da ɗana Abubakar.
To Alhaji Muktar, ai haka?
Eh, za a yi. Ni na isa da shi kuma na tabbatar in na ce masa ga hanya nan yake Zai kauce.
Kana ganin ba wata matsala da za ta biyo baya?
Babu. A ɗaura aure.
To alhamdulillah, a yanzu maimakon auren Nafisa da Safwan, yanzu ya koma auren Abubakar da Nafisa. Kuma an biya sadaki ₦100,000, kuma ga wakilin Abubakar, ga kuma waliyun Nafisa. Saboda haka jama'a, za mu yi addu'a a ɗaura wannan aure mai salati ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wayyo Allah nawa. Sannunki da zuwa amarya. Sannunku da zuwa ƙawayen amarya. Ina taya ki baƙin cikin shigowa kurkukun gidan nan. Saboda akwai kuraye a gabanki. Ni ce wacce Abakar zai aura. Sannan akwai wacce take son shi, kuma na fita bala'i. Nata kaɗan ne, amma na san ita kaɗai ta ishe ki.
Ke kuma asuwa kare da gudun layya.
Ni a uwarki, ni a ubanki. Baki isa in faɗa ku faɗa ba. Yadda kuka kata cikin gidan nan, haka za ku zo ku ɗauki gawanta ku tafi da shi.
Haba Anti Laila, wannan bai yi kama da tarbiyyar gidanmu ba.
Ko? Na san Abubakar yana dab da shigowa ƙasar nan. Kuma ba zai taɓa yin maraba da ke a matsayin matarsa ba. Saboda Abubakar ne yake so ba ke ba. Don haka ba zai taɓa karɓan ki a matsayin matar shi ba. Gwara ki sani.
Zo mu tafi, dare ya fara yi.
Kada ku mun haka. Kuna ganin dai halin da nake ciki.
Kin ga, ki yi haƙuri Nafisa, za mu dawo da safe.
Ki haƙuri, haka halayyar ta suke. Safwan, ka cuce ni. Safwan, baka min adalci ba. Ina Safwan? Ina Safwan? Na ce miki ina Safwan? Ina Safwan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai har yanzu ban san me yasa Anty da ta ce a fasa wannan auren ba.
Yanzu kana nufin Hindatu ce ta ce a fasa auren nan? Kuma aka fasa?
Eh, ita ce ta kirawo Daɗi, ta ce yarinyar nan tana da wani hali. A matsayinta na uwa ta ce ba ta bari a cuci ɗanta ba.
Subhanallahi.
Mu bari, haƙuri za mu idan mun koma gida sai mu mafita wannan abu.
Yanzu me ta haifar? Gashi nan muna ƙoƙarin kashe rai da kanmu. Ai komai sai da hujja.
Bai sani ba. Ok? Amma ka je ka ce da shi Dr. Salim ne yake sallama da shi.
Ok, eh, ka san Alhaji ne yana da ƙa'idoji. Idan bai san da zuwanka ba sai ya faɗa.
Haka ne, amma idan ka ce shi Dr. Salim ne ba zai ce da kai komai ba.
Ok, to shi kenan.
Assalamu alaikum. Alhaji, kayi bako.
To. Waye waye bakon?
Ya ce a ce ma sunansa Dr. Salim.
Dr. Salim.
Alhaji, ko da matsala ne a ce masa ya tafi bakana.
A kawai ku ce mashi ya shigo.
Ok, to shi ne.
Da samu da rashi duka na Allah ne, da aure da shika duka halali ne, da yi har da bari duka misali ne. Komai kake wani yayi shi, komai haki ko ladan shi, komai a san da ka fara shi.
Ya ce ka so.
Alaikum salam.
Alhaji, ga bakon.
Ya gida? Kama Allah. To sannan na ji an ce Dr. Salim, na ce to wane Dr. Salim, na kasa gane wane ne. Sai na ce to bismillah, shigo in ga wane ne.
Alhaji, na neman alfarma ne a wajenka.
To kamar ya neman alfarma mutumin da aka ce je ya auri yarsa? To wata alfarma za a nema a wajensa? Ina jin ba shi da wata alfarma da za a iya nema a wajensa ko?
Alhaji, Allah bar wannan magana. Ka kai babba ne. Bai kamata abin da ya wuce a dawo da ita ba.
Na ce daga baya kenan.
Duk aikin shaiɗan ne.
Ai su daman 'yan adam kullum, ko in ce mutane kullum haka suke. Sai su aikata abu da kansu sai su ce sharrin shaiɗan ne. Ko komai sai a ce shaiɗan shaiɗan, ko kuma a ce a Allah ne, Allah ne. Ba haka ba ne. Akwai shari'a, akwai haƙiƙa. Saboda haka in a shari'a ne ko a haƙiƙa, in komai za ka ce sai abu kaza ya faru. A shari'a kuma in kai sai a maka hukunci daidai da abin da. Ai tashi ka zauna, ba sai ka wani abu nan ba. Zauna zauna. Mecece matsalar, me kuma abin da ake nema?
Alhaji, Safwan ne yana can yana kwance a asibiti cikin mawuyacin hali.
Rashin lafiya ce ta kama shi ko kuwa haɗari yayi?
Ko da yaushe sai dai ka ji yana ambaton Nafisa, Nafisa, Nafisa.
To yana ambaton Nafisa kamar ya aljana ta zame masa ko kuwa me ta zame masa yake ambatonta?
A'a.
Nafisa, Nafisa.
Safwan, ka yi haƙuri. Allah ne ya riga ya kaddaro mana wannan kaddara. Ba yanda za mu yi sai dai haƙuri.
Anti, don Allah ki taimaka min a kawo min Nafisa. Ko sau ɗaya ne na ganta a rayuwata kafin numfashina ya ɗauke. Don wallahi in ba haka ba, na tabbatar mutuwa zan yi. Nafisa, Nafisa.
Ƙoƙari za ka mai
Ka ji abin da ya faru.
Ba abin ni da zan iya yi a kai wannan. Haƙƙinsa ne, matarsa ce. Kuma ko kai ne ma abin da ya faru, babu yadda za a zo maka da wannan zance ka karɓe shi ka ɗauke shi kuma abin kulawa. Sai a duba abin da ya faru a baya da kuma abin da ya zo yanzu.
Alhaji, kana da iko da shi. Domin an ce kai da kaya duk mallakan wuya ne.
Dakta, gaskiyar magana a wannan abu babu wani abu da zan iya yi. Wannan ita ce magana ta ƙarshe. Saboda haka ku je ku nemi wata mafitar. Shawara kuma ta rage ga mai shiga rijiya.
Alhaji, ina so ka sani, da har Safwan ya rasu, kai ne sanadi. Kai ne sanadi.
Dakta, ya daɗe bai mutu ba. Ko kai da shi za ku mutu, me matsalata? Wa ya jawo abin da ya faru?
Ga masu fama da matsala na ƙanƙancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan jawo matsala na ƙanƙancewan gaba, tattarewar fata tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama kai. Istimina'i tana jawo matsala na rashin haifuwa tare da matsaloli masu yawan gaske, kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta ciwon HIV wato sida? Mutane da dama suna tunanin babu maganinta. To ku sani mun ba mutane da dama kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala ta HB wato hepatitis? Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin selo, yana kashe masa jiki, yana sa su zawo da ma rama gabaki ɗaya. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare, Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗaya. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Kai, sanyi sunansa ɗaya amma illolinsa na da yawa, domin akwai syphilis, akwai gonorrhea, akwai kuma genital herpes, akwai fungal infection, akwai sexual infection, akwai kuma bacterial infection. Waɗannan kaɗan ne daga cikin nau'in cututtuka na infection, kuma dukkaninsu akwai magungunansu a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta iska, sihiri ko kuma samu? Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire a cikin garin Abidjan. A Libya kuwa muna da shi a Misrata da kuma Tripoli. A Chad muna nan a Jamaina, a Cameroon muna nan a Douala. A jamhuriyar Niger kuwa muna nan a cikin Duso da kuma Maradi. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Borno State cikin garin Maiduguri, a nan gaba da gadon Lagos Street da kuma Gamboru Ngala. A jihar Kano kuma muna nan a Maidile, sannan a Adamawa muna nan a Mubi, a nan gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka, a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. A cikin garin Taraba Jalingo muna nan a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman Bene.
Binciken Ƙungiyar Lafiya ta Duniya wato WHO sun gano sama da mutum miliyan 50 ne suke ɗauke da cutar sikila. Ƙasar Najeriya ita ce mafi yawan mutanen da suke ɗauke da wannan cuta a nahiyar Afirka, wanda kimaninsu ya kai miliyan 4 zuwa 6. Sun sake tabbatar da sama da mutum 300,000 ake haifa da wannan cuta sanadiyar kamuwa da ita daga iyaye a kowace shekara. Binciken ya ƙara gano mutane miliyan 296 suna ɗauke da ciwon hanta. Cutar ta janyo mutuwar sama da mutane 820,000 a shekara ta 2019 a sanadin rashin ingantaccen maganinta. Alamomin cutar sun haɗa da fitsari mai duhu, jin kasala ba tare da kayan aikin komai ba. Haka zalika cutar na yaɗuwa ta hanyar haɗuwar yawu, uwa zuwa ga abin da ta haifa, allura, sirinji da amfani da abubuwan da suka shafi kaifi, tsini da reza da dai sauransu. Masana binciken sun tabbatar da kaso 10% na mutanen duniya suna ɗauke da ciwon ƙoda, inda miliyoyin mutane suka mutu a sanadin rashin ingantaccen maganinta. A ƙasashen da suka ci gaba kamar Amerika, Ingila, Germany sun tabbatar da aikin ƙoda, amma tsadarsa ya yi yawa. Duba da wannan binciken da cibiyar Al-Ansar Islam Medicine Center ta yi, hakan ya sa muka bazama kan bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muka gano sahihan magunguna na wannan cuta masu inganci domin taimakawa masu wannan larura cikin sauƙin da kowa zai iya siya domin samun lafiya. Burin cibiyar Al'ansar shine rarrabe zare da abawa wajen samar da ƙwarewa ta fannin ma'aikatan da za su duba mutum akan kowace cuta kafin mu ɗora ka akan maganin da zai warkar da kai da izinin Allah. Za a samu babban ofishinmu a garin Kano da ke Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marina. Za a same mu a garin Gombe a tashan Duku Alhajin Yara Plaza. A garin Abuja za a same mu a Mararraban Nyanya Orange Market. A Nijar za a same mu a Maraɗi masallacin Jingili Benen Janu saman Bene. Domin sauƙaƙa wa mutanen da suke ƙasar Libya, mun samar da wakilanmu a nan Tripoli da za ku samu maganinmu a hannunsu da izinin Allah.
Ya su Umma? Lafiya kalau. Amarat. Duk da cewa ya Abubakar ɗan uwana ne, inda kin ga ɗan gidan abokin mahaifinka ai yayanka ne. Duk da cewa jini na haɗu da Abubakar, amma wallahi har yanzu na kasa manta da Safwan. Da Allah Anti Nafisa, ina da tambaya. To ina jiki. Wai idan saurayin kana da ƙawa tana da saurayi ya fiye gwada kishi a kanka ba fa a kanta ba, kuma komai naka sai ya ringa damuwa da shi, me haka yake nufi? Hakan ya nuna kishi yake a kanki. Saurayin wane ne ke wannan abin? To Allah ya sa mu dace. Wai Anti Nafisa, in tambaye ki mana, wai idan misali idan yayi Safwan ya zo ya ce yana so na, me zai faru? Amarat, Safwan kike fa magana fa. Yanzu ki Amarat, ko da a ce mutuwa ne aka binne gawa ta, zaki iya auren Safwan? Haba Anti Nafisa, misali fa nace, ni fa yar uwarki ce. Ai ba ke ba, kowa a duniyan nan ba na son wata ta aure Safwan. Ya na kwammace ya mutu bai aure ba. Haba Anti Nafisa, ke fa yanzu kin aure ya Abubakar, ki haƙura da yayi Safwan. Ni ma dama da wasa nake miki. Ba ma abin da zai sa ya Safwan ya ce yana so na. Kasancewar ki yar uwata ta jini shi yasa ba na son ki shiga tashin hankali. Bari ki jin gaya miki wani abu. Safwan da kike tunani, daina ki tunani ya wuce haka. Shikenan, Anti Nafisa, komai lokaci ne. Ni yanzu zan koma gida. Zan je, Umma tana jira na, kuma zan wuce makaranta.
Da samu da rashi duka na Allah ne, da aure da shika duka halali ne, da yi har da bari duka misali ne. Komai kake wani yayi shi, komai haki ko ladan shi, komai a san da ka fara shi, a lokacin wani ya bar shi. Abin da ka ji kana san shi, a lokacin wani ya ƙi shi. Mazan kulawa da halarci, komai faɗa a yi sasanci, komai a yi shi bisa tsari, kun a tashi zai zama labari.
Hello, ina ƙofar gida. Okay, to ba damuwa.
Wallahi kin ga Sabir ne yazo yana waje yana jira na.
A shi ke sai ya rage.
Tun da ke kika zuba mai mai a mota ba?
Ai Sabir dalili na kika san shi. Dan haka ba za ki fi ni iko da shi ba, tunda ba soyayya kuke yi ba.
Ni kin ga tafiya ta.
A da lafiya.
Da samu da rashi duka na Allah ne, da aure da shika duka.
Ka halali ne, da yi har da bari duka misali ne. Komai kake wani yayi shi, komai haki ko ladan shi, komai a san da ka fara shi, a lokacin wani ya bar shi. Abin da ka ji kana son shi, a lokacin wani ya ƙi shi. Mu zan kulawa da halarci.
Wow! You look gorgeous, my dear. Ka irin wannan kyau haka? Na suma. Alright, kin san me ka ni? Last night I had a dream. So na yi mafarkin ki, na ce gaskiya I must come and see you. Yeah, to see this beautiful face.
Na gode sosai, dear.
You are welcome.
Yanzu aiki zaka fita ne?
Yeah, zan fita aiki, amma dai mahallin shaɗin shi ne wannan zuwan da nake.
Besti?
Na'am.
Ya kake, sannin ka yanzu?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Ina zuwa haka?
Wala makaranta zan je.
Okay. Kuna da lecture kenan?
Eh, muna da lecture, ba ta faɗa maka bane?
To ke fa, ina zaki je?
Ka rabu da ita, rashin mutunci za ta yi. Tare fa za mu tafi.
A ina ganin maslaha ya kamata ku yi a tsakanin. Abinda ma za a yi, ki yanzu kuma ki shiga ki shirya. In so duk sai in faɗa miki. Kin ji?
Ok, to ba damuwa.
Yawwa to.
Ga wani na son wata, ga wata na son wani. Zaɓen zuciya ne ba abin dole ba. In ka burge wani, ba ka burge wani.
Besti besti.
Wani ko ka fi kowa kyau ba ka yi masa ba. Wanda ya ce ka yi mai, ƙoƙari za ka mai. Kar ka kushe shi koda a zuci bai.
Amma yanzu ya ku abin naku zai kasance haka? Wata ta riƙa tafiya tana barin wata, ai bai da kyauta ba. Kamata ya kurka tafiya tare.
Wallahi ba dan kai ba da tun ɗazu na tafi, dan tun ɗazu nake jiranta.
To ai na ci wannan alfarma. Na haka ai haƙuri.
To shikenan, ba matsala. Na yi haƙuri.
To ba damuwa. So kun ga yanzu da na ajiye ku a school, in ya so sai in dawo gida.
Mota yana min jakin, ban san me ke damuwa ke faruwa ba. Eh, ta yiwu ko man ne baya shiga yadda ya kamata. To abin da zan yi, ajiye motar nan za mu yi dole yi. Bari in kira bakanike, bari mu samu abin hawa sai mu ƙarasa.
Nafisa. Ai ba za ki taɓa samun farin ciki a gidan nan ba.
Ki fitan min daga ɗaki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ɗaukacin al'ummar duniya. Ana yi min tambayoyin da na gaza amsa su domin ba ni da sahihiyar amsar da zan iya bayarwa. To alhamdulillahi, cibiyar Marjani Islamic Medicine ita ce amsar. Domin a nan ne ake samun sahihi kuma ingantaccen maganin istimna'i wanda yake mafi inganci. A ɓangaren saukar jini, shin wai menene ma saukar jini? Saukar jini ta ɓangaren zazzaɓi yana nufin jinin mutum ya sauka. Ma'ana abin da ake nufi ya yi ƙasa, wanda yake haifar da yawan ciwon kai ta gefe ko ta ƙeya, ko kuma mutum ya ji kansa ya yi masa nauyi. Maganinsa tsawon kwana 3 zuwa sati ɗaya za a warke daga cutar da izinin Allah. Ta ɓangaren saukar jini ta ɓangaren mata, da yawansu ɓangaren haihuwa suna yawan zubar da jini wanda ake ƙara musu jini babu dare babu rana. A sanadiyar haka su ne wasu yake kasance musu sanadiyar ajalinsu. Cibiyar mu ta Murjan ta tanadar muku maganinsa wanda za a sha a warke a tsawon sati 2 kacal. Maganinmu na HIV yana shiga cikin jinin mutum ya yaƙi da ƙwayoyin cutar da suka karya garkuwar jikin mutum. Abin burgewa a nan shine zai sa masa kariya a cikin jikinsa da kuma kashe masa dukkanin illolin da wannan cutar ta haifar masa a cikin jikinsa. Maganin ana shansa tsawon kwana 40 a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Ubangiji. Don sauƙaƙawa wajen kashe maƙudan kuɗaɗe akan aiki don maganin ciwon hanta da kuma ciwon ƙoda da kyansa da sikila. Shi yasa muka nazarci bincike muka haɗa ingantattun magungunan waɗannan cututtuka da za a siya cikin sauƙi kuma a sha a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Sannan kuma dukkanin cututtukan da suke damun ku, idan kuka ziyarci cibiyar mu ta Murjan da ke kan titin gidan Zoo, wato Zoo Road, babban ƙofarsa a jikin Marmara Plaza, ko kuma ku kira mu, za mu aika muku da saƙon magungunan ku inda duk kuke a sararin duniya. Samun lafiyar ku shine babban burin cibiyar mu a koda yaushe. Assalamu alaikum.
Shirin fim ɗinmu na Madugu zai ci gaba da zuwa muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory da kuma Arewa 24 a duk ranar Litinin.